Ki danna mana subscribe, sannan ya danna ƙararrawar sanarwa don samun sabbin shirye-shirye da zarar mun ɗaura.
Ɗan Karuwa, littafi na ɗaya. Littafin da ya samu rubutuwa daga Zara Surbajo, wadda ni naku ɗan Salma zan karanto muku shi. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai, tsira da amincinsa su kara tabbata ga shugabannin manzanni Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da mabiyansa daga yanzu har izuwa ranar tashin alkiyama. Littafin Ɗan Karuwa za mu shige littafi na ɗaya don jin ya labarin yake. Littafin da ya samu rubutu daga Surbajo, wato Zara, wadda ni ko ɗan Salma zan karanto, nake cewa kuma je zuwa cikin littafin kai tsaye don jin yadda labarin Ɗan Karuwa yake. To kuma je zuwa. Momi, don Allah ki haƙuri, ki rufa min asiri, kar ki je club ɗin nan, don Allah ki tausaya wa rayuwata da taki, cewar wani matashin yaro da shekarunsa ba za su wuce 15 ba. Tsugune yake riƙe da kafafuwanta yana kuka, kallo ɗaya zaka masa ka fahimci yana cikin tashin hankali mai tsanani. Cikin halin ko in kula matar ta fara magana cikin isa da izza ta ce, Sultan kenan, wallahi lamarinka ya fara bani tsoro. Ta ya ina kasuwanci na don in rufa maka asiri, amma kai kullum kawo min nakasu kake ga kasuwanci na. Hawaye ya share ya ce, bakin shi na rawa, momi ki haƙuri don Allah. Abokanai na tsokana ta suke, suna kira na ɗan karuwa, sun ce kin cika yawo, momi ki zauna a gida don Allah ki taimake ni. Ya karasa maganar cikin matsanancin kuka. Murmushi ta yi sannan ta ce, in ka ce ta mutane za ka bi, za ka mutu da talauci. Ni ko yau wallahi ba abin da zai hana ni fita. In za ka je ka kwanta, ka je ka kwanta, dan ni sai dare. Bin jikinta ya yi da kallo yana kuka, sanye take cikin riga da wando masu matuƙar bayyana surarta wanda sam bai dace da ta fita da su ba. Baki na rawa ya ce, to momi ki ɗaura zani akan kayan kan ki fita, kin ji? Dariya ta yi ta ce, Sultan problem, je ka ɗauko min zanin. Ba musu ya mike da gudu ya je ɗakinta ya ɗauko mata zanin har da hijabi ya mika mata. Bata musa mishi ba, ta ɗaura zanin ta sa hijab ɗin, sannan ta ɗauki handbag ɗinta ta shafa gefen fuskar shi ta ce, ka kulle ƙofa ka yi addu'a ka ji, sai na dawo. Jiki ba kwari ya ce, a dawo lafiya momi. Yana ji yana gani ta fice daga gidan. Rushewa ya yi da kuka yana faɗa, ya faɗa kan kujera yana kuka mai tsuma zuciya. Ita ko tana fita wani lungu ta samu ta cire zanin da hijabin da ya bata ta sa a jaka ta yi gaba abinta. Tana tafiya tana juya jiki har ta isa bakin titi ta hau mashin. Tana isa gurin club ɗin, tun daga bakin ƙofa matasa ke mata ihun suna kiran sunanta. Lokacin ki ne Cardi Baby. Gaba ɗaya gurin sai tafi ake mata, ita ko sai juyi take cikin kartin mazan suna tafawa, wasu kuma su rungume ta. Cikin gurin ta karasa shigewa inda ta nufi mashaya. Kwalba uku ta siya Nekodin, ba ta ɓata lokaci ba ta shanye su. Mintuna kaɗan ta mike ta fara haɗa hanya. Isa zakara ne ya hango ta tana haɗa hanya, da sauri ya nufe ta. Wannan kenan farkon littafin mu na Ɗan Karuwa. Nake cewa kuma je zuwa kawai. Yana zuwa janyo ta jikin shi yayi yana dariya ya ce, Cardi Baby, kin yi wuyar gani. Murmushi ta yi ta ce tana kara shigewa jikin shi, zakara ka cika takura ne yasa nake maka wasan ɓuya. Kai baka san kai abu na marmari ba. Kai cinye dune, shi yasa bana son alaka da kai wallahi. Ga ka da hannun 'yan dambe. Murmushi yayi ya fara shinshinata yana laso wuyanta kamar wani mayunwacin kare ya ce, Cardi Baby, yanzu me yau zan miki biya ne mai kyau dan akwai kuɗi a jikina. Kar ki ji komai, wallahi kishin ruwanki nake, na rasa ina zan ganki sai yau Allah ya haɗa mu. Dariya ta yi ta lakace mishi hanci ta ce, sheɗan dai ya hana mu, sheɗan dai ya haɗa mu, ba ruwan Allah. Dariya shi ma yayi ya ce, you are right. Daga haka ya ja hannunta suka nufi gurin masu ba da ɗaki. Biyan kuɗin yayi ya karɓi ki suka shige ɗakin. Suna shiga ɗakin suka shige jikin juna, kowa na ƙoƙarin nuna wa ɗan uwansa shi gwani ne. Sautin numfashinsu kawai kake ji yayin da suka isa kan gado. Sosai Zara.
Sosai Zakara ya dirje kuɗin shi don sun kwana biyu ba su haɗu ba. Ita ko tuni bacci ya yi gaba da ita mai nauyi, bata farka ba sai da garin Allah ya waye. Ko da ta tashi wanka ta yi, ta yi sallah, sannan ta tashi Isa Zakara don ya sallame ta za ta wuce. Ko da ya farka ya ganta, sabuwar sha'awar ta ce ta kama shi, duk yadda ta so ya bar ta yaki, sai da ya sake kau da buƙatar shi. Miƙewa ta yi ta mai da kayanta. Isa 30,000 ya bata, wanda sosai ta ji daɗin su. Sallama ta yi masa, ta ɗauki jakarta ta fice ta nufi gida. Tana isa unguwarsu yara suka fara mata ihun karuwa, ita koko a jikinta. Haka ta dinga wuce mutane sanye cikin shigar ɗiban albarka. Sultan da ke cikin gida yana mata wanki, jiyo hayaniyar yaran da ya ji ne ya ba shi tabbacin mahaifiyar tashi ce ta dawo. Jikin shi ne ya yi sanyi sanda ta shigo gidan ba tare da zani da hijab ɗin da ya bata ba. Wasu hawaye ne masu zafi suka fara biyo fuskar shi, da kyar ya iya yi mata sannu da zuwa. Amsawa ta yi cikin walwala ta ce, "Sultan, ka gani sai yanzu ko? Wallahi wani sabon kamu na yi, shine na tsaya tare da shi, ka yi haƙuri. Ka ji yaro na, Allah yi maka albarka." Shiru yayi ya kara ba shiru yayi ya ba shiru yayi ya kasa bata amsa, yana kallon ta shige ɗakinta. Ba jimawa ya fara jiyo karar ruwa, alamun wanka take yi. Rasa abin yi yayi, don haka kawai sai ya rushe da kuka mai tsuma zuciyar mai sauraro. Allah sarki. Kuma je zuwa Surbajo for love for life. Ni ko ɗan Salma nake ce muku forever. Mu je zuwa and forever. Kuma je dai kawai. Sai da ya yi kuka mai isarsa sannan ya mike jiki ba kwari ya shige cikin ɗakin nata. Kamar kullum kayan da ta cire suna zube akan kujera a falon. Kwaso kayan ya yi yau ma har da pant da bire ɗinta da ta cire duk ta ajiye masa ya wanke. Yana fitowa ya fara wanke su ba tare da kyamar komai ba, duk da cewa pant ɗin kallo ɗaya mutum zai masa ya san me aka aikata da shi. Hakan bai hana shi wankewa ba. Tsaf ya wanke su ya shanya mata a igiya, sannan ya wuce ɗakin shi ya yi wanka, ya kimtsa ya fito ya nufi ɗakin momin tashi. Sallama ya yi ta amsa sannan ya shiga. Tana zaune kan kujera tana latsa waya, gefe ɗaya kuma tana zukar shisha tana fezar da hayakin. Dagowa ta yi tana kallon shi, fuskarta ɗauke da murmushi ta ce, "Yaro na ɗan albarka, Allah ya tsare min kai ya baka mace ta gari yaro na." Murmushi yayi na ƙarfin hali ya ce, "Amin momi, sai ina kuma zaka da na ga kayi kwalliya?" Momi ta tambaya. Cike da ladabi da biyayya ya ce, "Zan je cikin kasuwa ne in ɗan samu aiki ko na dako ne in samu in sami kuɗin abinci, sannan ina son in tara kuɗin makaranta na. Kin ga na samu admission, dole in dage." Murmushi ta yi ta shafa kanshi sannan ta zuge jakarta ta zaro wasu kuɗaɗe masu yawa ta cire tana mika masa. "Yaro na ɗan albarka kenan, ka kwantar da hankalinka, Allah ya baka uwa jaruma, don haka ba kai ba kuka, ga kuɗin makarantar ka nan na tanaje su. Ga su ka ajiye a gujinka." Wasu hawaye ne masu zafi suka zubo masa, ya sa hannu ya share ya ce, bakin shi na rawa, "Kuka kuma na nawa momi? Ai kullum cikin sani kuka kike. Momi, ina son ki yadda kike, ina alfahari da ke a zamanki na mahaifiyata. Momi, bana da na sanin game da haka, amma ba zan yafe wa kaina ba in na amshi kuɗin da mahaifiyata ta fita yawo ta zubar min da mutunci da nata da sunan kasuwanci ba. Momi, ki daure ki rufa min asiri, ki daina gurɓata min rayuwata da ta zuri'ar da zan samar a gaba. Ni faɗanki ne momi, mai alfahari da ke a matsayin uwa. Ki haƙuri ki faɗa min nawa kike samu a duk fita idan kin yi. Na miki alkawarin aiki tukuru in kawo miki kuɗin." Wani gigitaccen mari ta ɗauke sa da shi sannan ta fara magana tana hawaye, "Sultan, ni kake cewa ina yawo? In ma yawon nake an faɗa maka jin daɗi nake yi ni ma in ina yawon? Ka san bala'in da nake ji idan ban yi ba? Ko ma me nake yi ai dan kai nake yi. Akan me kullum zaka sa ni a gaba kana min faɗa? Kai ne ka haife ni ko ni ce na haife ka? Ka san wahalar da na sha don ganin ka zama mutum? Ka sani? Ka sani na ce?" Ta karasa maganar cikin matsanancin kuka. Kan kujera ta faɗa ta rufe da kuka.
Kan kujera ta faɗa ta rushe da kuka mai tsuma zuciya, da ganin kukan kasan an fama mata tsohon ciwo ne. Sultan gigicewa yayi, ya ma rasa abin da zai yi, kifa kanshi yayi kan cinyarta yana kuka yana faɗin, "Momi, ki yi haƙuri don Allah, kar ki sa fushin Allah ya kama ni, kukanki masifa ce a gare ni, ki gafarta min Momi, ki yi haƙuri, na daina ɓata miki rai, ki yi shiru." Rungume shi jikinta ta yi gaba ɗaya ta ci gaba da kukan yana share mata hawaye. Cikin kukan take faɗin, "Sultan, kai ne kawai gata na sai Allah, bani da kowa da komai sai kai. Wannan sana'a da nake yi Sultan, har cikin raina bana so, na rasa ta ya zan daina, wallahi ba daɗin yi nake ba, kawai masifa ce, don Allah kar hakan ya sa wata rana kai ma ka ce za ka guje ni. In ka guje ni, munin abin da zan aikata sai ya fi wannan da nake yi." Rufe mata baki yayi ya ce, "Momi, ba zan guje ki ba har abada, ina son ki Momi, zan miki addu'a Allah zai sa ki daina. Momi, Momi na, ki daina kuka don Allah." Haka yayi ta rarrashinta, da kyar ta yi shiru suka fara hira dan ya sake kwantar mata da hankali. Duk yadda ta so ya amshi kuɗin ya ki amsa, dole ta haƙura ta ƙyale shi. Kicin ya shiga ya dafa mata abinci mai daɗi, don tuni ya jima da ƙwarewa gurin girki. Yana gamawa ya zuba mata, ya zo ya zauna ya dinga bata a baki tana ci tana amsa tana masa albarka har ta koshi, ya kwashe kwanukan ya kai kicin. Ya zo ya yi mata sallama ne zai fita. Dakatar da shi ta yi, tasowa ta yi ta karaso kusa da shi ta ce tana murmushi, Sultan ko ta ce, "Sultan, ko abinci na baka ci, duk abin da na siya da kuɗi na baka ci. Ba sai ka min bayani ba, na san kana gudun cin haramun ne." Murmushi yayi ya dukar da kai kasa. 5,000 ta mika masa ta ce, Murmushi yayi ya dukar da kai kasa, 5,000 ta mika masa ta ce, "Ka amshi wannan kuɗin, wallahi tallahi billahi lazi ba ta haramtacciyar hanya na same su ba, na halak ne, kai amfani da su ko ta gurin jari ne ka fara sai da wani abin ka je dan albarka. Ka ji ɗan albarkar ɗana?" Murmushi yayi ya sa hannu biyu ya amsa dan ya san mahaifiyar shi karuwa ce, dan ya san mahaifiyar shi karuwa ce dai, amma tana sawun gaba gurin mutane masu gaskiya. Godiya ya yi mata ya sa kai ya fice, ta bi shi da addu'ar samun nasara. Kasuwa ya wuce inda ya kai abinci ya ci, inda ya je siya abinci ya ci, sannan ya shiga ɓangaren 'yan sai da turare ya saro su kala-kala. Wannan kenan. Cikin kasuwan ya shiga da turarukan yana saidawa. Kamar wasa sai gashi da kuɗin shi cas a hannu, turarukan sun kare. Sosai ya ji daɗin hakan, ya yi wa Allah godiya, don haka komawa ya yi ya kara saro wasu ya ci gaba da saidawa. Sai da ya ga gari ya fara duhu, jama'a sun fara watsewa, ya haƙura ya bi hanyar komawa gida. Yana shiga gidan ya fara jiyo karar momin shi alamun dukanta ake yi. Da gudu ya watsar da kayan hannun shi ya faɗa ɗakinta. A gigice ya jiyo ya fito yana maimaita duk addu'ar da ta zo bakin shi sakamakon arba da mahaifiyar shi da ya yi tsirara tare da wani kato yana dukanta. Jiri ya ji yana ɗaukar shi, don haka zamewa ya yi ya zauna a gurin yana jiyo kalar zagi da cin mutuncin da mutumin yake mata. Banza a shawo, ni zaki ce ba zan kwanta da ke ba sai na sa kariya? Kariyar uban me zan sa bayan na ga ke har dace da ke ta karuwancin? Kamar kibiya haka Sultan ya ji maganar ta soke shi, runtsa ido yayi yana ta kuka, yana jiyo sautin kukan momin tashi, har sai da mutumin ya gaji dan kanshi ya zo ya wuce ta gaban shi. Sangam sangam. Bayan wucewar mutumin da ɗan jimawa ne Sultan ya iya rarrafawa ya shige ɗakin mahaifiyar tashi. Kwance take akan kujera sanye da doguwar riga tana kuka. A hankali ya dafe ta ya ce cikin kuka, "Ki haƙuri kin ji momi, Allah zai saka miki, ki daina kuka." Dago kai ta yi ta dube shi cikin kuka ta ce, "Sultan, ka ji zafin hakan ko?" Dukar da kai kasa yayi yana girgiza mata kai alamun eh. Sake rushewa ta yi da kuka ta ce, "Ba abin da na yi masa ya doke ni Sultan." Kasa ba ta amsa ya yi illa kukan da ya ci gaba da yi. "Ka ji ka tsane ni ko?" Da sauri ya ɗago kanshi ya ruko hannunta ya ce, "Momi, in na tsane ki da wa zan zauna? Har gobe momi ina son ki, ina ƙaunar ki. Ba abin da za ki aikata da.
Da zai sa na tsane ki, Mommy. Kuka ta ci gaba da yi mai tsuma zuciya. Cikin kuka ta ce, "Wallahi Fahad, me na yi maka?" Cikin kuka ta ce, "Why Fahad, me na yi maka haka da ka jefa rayuwata cikin garari? Me muka yi maka ni da ɗanka? Me muka yi maka?" Ta sake rushewa da kuka. Da sauri Sultan ya matsa kusa da ita, ya ruƙo ta ya ce, "Mommy, waye Fahad kuma? Me alakar ki da shi? Me kuma alakar shi da ke?" Ba tare da ta ɗago kai ba ta bashi amsa, "Fahad shine mahaifinka, Sultan. Alakar da ke tsakanina da shi, tsohon mijina ne. Shine ya ɗanɗana min zuma at the time ya ɗanɗana min maɗaci. Fahad ya cutar da rayuwata da yawa, Sultan. Ya cuce ni." Ta ƙarasa maganar cikin kuka. Da ƙyar Sultan ya shawo kanta ta yi shiru, sannan ta ce, "Yau zuciyata ta aminta da na baka labarin asalinmu, Sultan, bayan shekaru masu yawa, ko zan fita haƙƙin ɓoye maka da na yi." Miƙewa tsaye ta yi ta fara zaga ɗaki, ta fara da cewa, farkon labarin. Rimin Ƙura wani ƙaramin ƙauye ne a ƙaramar hukumar Kiru ta jihar Kano. Ƙauye ne na Fulanin asali, shi ya sa yawancin jama'ar da ke ƙauyen Fulani ne. Malam Jabir dattijo ne na gari a ƙauyen mai tsoron Allah. Bafulatani ne, yana da mata ɗaya, Inna Hajjo, ‘'yarsu guda ɗaya a duniya, Nana Khadija. Nana Khadija ta samu kulawa daidai ƙarfin na iyayenta, ba su rage ta da komai ba. Nana ta taso da kyau na fitar hankali. Kasancewarta Bafulatanar asali, ta yo gadon kyau tun daga kakanninta. Ko kaɗan Nana ba ta da hayaniya, yarinya ce mai haƙuri da kau da kai, uwa uba tana da ladabi da biyayya da kunya. Kowa a ƙauyen na son Nana, gashi mahaifinta ya sa ta a makarantar boko da ta Arabic wanda sosai take mai da kai. Cikin garin Kiro aka sa ta a makarantar da akwai nisa tsakaninsu da ƙauyensu. A nan amma kullum Nana sai ta je makarantar don ba ta so ta yi fashin zuwa. Tsawon shekaru Nana ta kwashe tana karatu, inda a halin yanzu ta gama secondary school, Islamiyya kuma tuni ta yi sauka. Da kyar mahaifinta ya barta ta gama karatun saboda yawan manema aurenta. Wanda ita Nanar mutum ɗaya take so a cikinsu shine Haidar. Sun yi shekaru sun shaku sosai da Haidar. Shi ɗan Kano ne, Teaching Fitis aka kawo shi makarantar su Nana, suka haɗu a can. Nana na son Haidar da duk zuciyarta, haka shi ma komai ya samu Nana ba shi da hira sai Nana. Bayan ya kammala karatu ne Malam ya umarci Nana da cewa Haidar yana son ganin shi. Ta sanar da Haidar yana son ganin shi. Sosai Haidar ya yi murna, bai ɓata lokaci ba ya iso ya amshi kiran mahaifin Nana. Malam Aliyu, na jima da sanin kana neman auren ‘'yata Nana, don haka na shirya aurar da Nana yanzu. Ka je ka turo magabatanka don mu tattauna, cewar Malam Jabir. Baba, na gode da wannan dama da ka bani, kuma insha Allahu zan turo su cikin satin nan. Daga haka suka yi sallama, Haidar ya wuce Kano cikin gaggawa. Haidar ɗa ne ga masarautar Kano, mahaifin shi shine akan karagar mulkin Kano, amma ko da wasa Haidar bai taɓa nuna wa Nana hakan ba. Sarki Hashim Aliyu shine mahaifin Haidar, ‘'ya'yan shi huɗu a duniya, matan shi biyu, Hajiya Hauwa ita ce ta farko, sai amarya Hajiya Zainab. Hajiya Hauwa ‘'yarta ɗaya mace mai suna Husna, sai Hajiya Zainab mai ‘'ya'ya uku duka maza. Fahad shine na fari, sai Haidar, sai Usman. Idan akwai abin da Hajiya Hauwa ta tsana shine ta buɗe ido ta ga Hajiya Zainab da ahalinta. Kullum fata da burinta su bar gidan duniya. Bokaye da 'ya'yan tsubbu kullum cikin bin su take, yayin da Hajiya Zainab ta riƙe Allah wanda shi ke bata kariya. Haidar na isa gida kai tsaye wurin mahaifin shi ya nufa, mai martaba sarki. Kasancewar Haidar sunan mahaifin sarkin aka sa masa, shine mai martaba yake kiransa da Haidar Haidar saboda mahaifinsa ne, da kuma komai ya zo da shi yana girmama bukatun Haidar ɗin saboda takwaran mahaifinsa ne. Kuma je zuwa. Babana, ya aka yi ne? Cewar mai martaba bayan Haidar ya gaishe shi. So sake ya Haidar ya yi kamin ya ce, "Ranka ya daɗe, inda nake neman aure ne aka buƙaci ganinku."
Murmushi Sarki Hashim ya yi, sannan ya ce.